Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko da na so na fara karatu, akwai maganar da tana ci na da yawa, za ta yi ta damuna. So zan so in fara yi da ita a saɓanin abin da yake shine al'ada na karatu. A yau mun wayi gari a Kano da yanayi mai damuwa ƙwarai, yanayi na tashin hankali. Akwai buƙatan sanya wannan gari mai girma, wanda idan aka ce wannan garin shine zuciyan al'umman musulmin a yammacin Afirka, ba a yi mubalaga cikin faɗin wannan ba. In aka ce shine gari mafi girma da ya tattara musulmi, ko gari mafi girma na musulmi a yammacin Afirka gaba ɗaya, ba mubalaga ba ne, daidai ne. Saboda haka mu muna ganin a nufan wannan gari da cuta, nufan musulunci ne da cuta. Ta'addanci akan wannan gari da kowane irin suran ta'addanci, ta'addanci ne akan musulunci da musulmi. Akwai buƙatan a ƙara ƙoƙari 'yan uwa gaba ɗaya su gane wannan da kyau, kuma su sanya wannan gari mai albarka cikin addu'a. Ba za mu so da dogara da jita-jita ba, kuma bai dace da mu'mini ba. Amma idan har waɗanda ake faɗin cewan su ne suke ƙoƙarin kawo wannan zaune tsaye ake cewa ko? Idan har gaskiya ne, to gaskiya suna kuskure. Kuma duk da waɗanda ake ambata ɗin masoyanmu ne, masoya ne ƙwarai a wajenmu, amma ba wani wanda muke so fiye da gaskiya. Idan ma akwai shi, muna fatan Allah ya yafe mana, ya fi soyar da gaskiya a zukatanmu akan wannan kowane ne shi. Kuma muna tuna masu dokan da suke wa ƙarfa-ƙarfa, saboda ganin suna da aron ƙarfi a yanzu, suna da ƙarfi na aro. To wannan dokar ita ta aje su a wannan wajen, kuma ita ta ba su wannan ƙarfin. Saboda haka duk in ma mutum zai karya wani abu, to kar ya karya itaciyar da yake tsaye a kanta. Domin idan ya karya ta, shine farkon wanda zai rusu. Da haka lallai lallai a gane wannan, kuma a yi hankali da yi wa doka ƙarfa-ƙarfa. Domin shi talaka da ake ganin shi kaman wanda aka fi rainawa, aka fi ganin bai da wayau a cikin talakawa, ba Fulani ba ne? To ai kaga da aka yi ta masu ƙarfa-ƙarfa a tsawon tarihi, aka yi ta abubuwan da ake masu, kaga yadda suka juye suka kowa wa al'umma, da suka gane cewa doka ba za ta ba su kariya ba. Idan an cutar da su, su je wajen jami'an tsaro, jami'an tsaro su koma exploiting ɗinsu, a fara sa suna sai da shanu da suna a karɓar masu haƙƙinsu, har shanun su kusa ƙarewa. Da suka gane wannan, sai suka bi wata hanya daban, kuma ga abin da hanya daban da suka bi ta jawo mana nan. Ko Boko Haram da ake faɗi, mun sani ba wani abu ya haifar da Boko Haram ba sai rashin kyautata mu'amala da yanayi na rashin zaman lafiya. Shi zalunci har abada, har abada baya taɓa samar da adalci, baya taɓa samar da gyara. Saboda haka lallai muna kira da babban murya ga waɗannan mutanen, muryarmu zai iya isa zuwa gare su. Ma'ana muna da hanyar da za mu iya isar musu da saƙo, waɗanda kuma ba za mu iya isarwa ɗin ba, muna isar musu ta wannan hanyar. Wallahi suna da girma a zukatanmu, amma wallahi mun fi son gaskiya a kansu. Wallahi mun fi son gaskiya a kansu da duk wani abu kuma wanda zai zo mana ta hanyarsu. Ba za mu iya barin gaskiya saboda wannan abin ba, ko menene shi. Saboda haka lallai abin da ake yi ba daidai ba ne. Doka ce ta bai wa wani ikon ya yi wani abu a jihansa. Watan doka ce ta bai wa gwamna ikon ya yi wani abu a jiharsa. To idan aka riƙa yi wa wannan dokan ƙarfa-ƙarfa, mun gani ba yau aka fara ba. 2019 mun ga duk abin da ya faru. Kar a ɗauka talaka, me ake cewa, yana mantawa ko bai ganewa. A'a, lokacin da zai yi abin da ya kamata ne bai yi ba tukuna. Ila kowane talaka yana da inda sai an kai shi. Na faɗi wannan, ko an kai mutum bango, kowa yana da yanayin bangon da ake kai shi. Mun ga abin da ya faru, aka zo aka yi zaɓe, ƙiri-ƙiri wani ya zo ya ɗauki takardun zaɓe a idon jama'a ya yaga, kowa na ɗaukan shi a bidiyo.
Aka yi duk abin da aka yi, aka zo aka ce zaɓen bai yi ba, aka canza, aka murɗa da ƙarfi, aka ba wani. Ko bai faru ba? Wallahi ba mu da wata matsala personal tsakaninmu da wanda aka murɗa aka ba. Ba mu da wata maslaha personal daga wanda aka murɗe ma. Kawai gaskiya muke so. Muna fatan inda akan kowane ne ko akan iyayenmu ne aka yi rashin adalci, mu ce an yi rashin adalci. Kamar waɗannan sarakuna namu masu girma, mu sarakunanmu duka abin girmamawa ne gare mu, kuma mun fi girmama sarakuna akan 'yan siyasa, saboda sarakuna cikin abin da ya kai su wajen da suke addini ne a farko. Mu kuma addininmu yana da matukan girma a wajenmu, kuma sarkinmu ko yana kan kujera ko ya sauka, mu ba za mu nuna masa yatsa ba, kuma mu shi abin girmamawa ne gare mu. Saboda haka ba muna magana da abin da ya shafi balle ma kuma ma abu na mazumunta, yan uwa, dangi, wa da ƙani, baffa da ɗa, wannan ba abin da muke magana akai ba. Muna magana akan yi wa doka ƙarfa ƙarfa, yi wa doka hawan ƙawara da taƙama da ana da ƙarfi, ana da jami'an tsaro, a tilasta wa al'umma wani abu da ƙarfi da taƙama da ana da jami'an tsaro. To kaga dai mafi raunin al'umma an masu Fulani, ga yanda ta ƙare. Ko mun ga waɗanda ake kira Boko Haram masu rauni an yi masu.